الدهر ويحك في غطيط بها حتى إذا مت انتبهت.
فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها، وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت.
إلى علم تكون به إمام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a wannan majalisi wanda shi majalisi na 11 domin ci gaba da bayani akan baitoci na wannan babban malami mai suna Abu Ishaq al-Ilbiri, wanda ya shirya wannan baitoci akan tarbiyyar ɗalibin ilimi da kuma nuna masa hanyoyin neman ilimi da kuma ɗabi'antuwa da kyawawan ɗabi'u da kuma nisantan miyagun ɗabi'u da nisantan duk wani abin da zai ɓata ma ɗalibi ɗabi'ansa. Idan mai sauraro yana biye da mu, mun ji bayani akan abin da ya shafi kyawawan ɗabi'u da kuma yaya mutum zai ya dace a ɗabi'ansa ko a rayuwarsa ta ilimi ko kuma a rayuwarsa ta duniya ma gaba ɗaya. Menene sabon da yake sa mutum ya dace? Sannan mun ji ladduba na ambaton Allah da kuma yaya kashe-kashensa yake. To yau kuma malam zai ci gaba da a bayani ne akan wanda yake da asalin burace-burace, yana ganin mutuwan ma ai sai shekara 80 ko shekara 100 ko shekara 1000 kafin nan ta zo ta ɗauke shi, ko kuma sai ya yi girma ya zama kaman babansa ko kakansa kafin nan a mutuwa ta ɗauke shi. Ya manta da cewa ɗan ƙaramin yaro ma yana iya mutuwa. To shine abin da malam zai fara mana bayani a kai a wannan karatu namu yau na yau. Allah ya mana jagoranci. Malam ce, wala taqul siba fihi imtihalun wa fakkir kam saghirin kad dafanta wa qul ya nasihi bal anta aula bi nushika law li fi'lika qad nadarta tuqatti'uni ala at-tafriط lawman wa bit-tafriط dahraka qad qata'ta wa fi sighari tukhawwifuni al-manaya وما تدري بحالك حيث شخت وكنت مع الصبا أهدى سبيلا فمن لك بعد شيبك قد نكثت وها أنا لم أخذ بحر الخطايا كما قد خضته حتى غرقت ولم أشرب حمية أم دفر وأنت شربتها حتى سكرت ولم أحلل بواد فيه ظلم وأنت حللت فيه وانتحكت لقد صاحبت أعلاما كبارا ولم أرك اقتديت بمن صحبت وناداك الكتاب فلم تجبه ونبهك المشيب فمن انتبهت. Wannan su ne abin da za mu karanta a wannan majalisi namu na yau. Allah kai mana jagoranci. Malam ce wala taqul siba, ya kai dan uwa wanda malam ya masa nasihan kenan, yace ka saurara, kar abin da nake faɗa maka ɗinnan cewa mutuwa tana zuwa, mutuwa tana zuwa, ka ce ai ina asiba fihi imtihalu, ai a cikin yaranta akwai ɗan sauran lokaci, ai akwai ɗan jinkiri. A'a, ina yaro ɗan shekara 15 kuma sai mutuwa, ai babu, ai da sauran lokaci. Kar ka faɗa haka, wala taqul, kar ka faɗa haka. Asiba cewa yaranta fihi imtihalun, a cikinsa akwai jinkirtawa. Wa fakir, amma ina umurtanka kai tunani, kam sagirin kaddafanta, mutum nawa ne ka bisne ‘yan yara ƙanana, yara ƙanana nawa ne ka bisne? A harami su da yawa da kana cewa as-salatu alal amwati wal atfal, wani lokaci ma as-salatu alal atfal, wani lokaci ma as-salatu alal atfali wal mayyit. Haka sai ka ji an ce ayi sallah ma yara, ayi sallah ma yara da manya, a zo ayi sallah ma gawawwakin yara da yawa, sai a faɗi mene gawa ɗaya na babban mutum. Kenan yara ma sukan fi yawa wani lokaci. To shi kenan ba wai Allah mince maka dan wani ya rayu rayuwa mai tsawo kai kuma ka ce sai ka yi wannan rayuwa ɗin ba. Allah maɗaukakin sarki yana da ikon ya karɓi rayuwanka a lokacin kana ƙarami, kamar da in ya ga dama ya jinkirta maka sai bayan ka girma. Kullu shay'in bi qadar. Fayatihi al-malak fayursilu ilayhi al-malak fayumaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi.
Wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'id. Kowane mutum da aka halicce shi, to sai a rubuta masa ɗayan abubuwa guda nawa? Sai a rubuta masa wannan abubuwa guda nawa? Guda hudun nan. Sai a rubuta masa arzikinsa, sai a rubuta masa ajalinsa, kwana nawa zai yi a duniya, shekara nawa zai yi, sati nawa zai yi, wata nawa zai yi, kuma da yaushe zai mutu, a ina zai mutu. Sannan za a rubuta masa shin mai taɓewa ne ko shi mai rabauta ne. In taɓa ne, sai a ce wane zai samu arziki kaza a duniya, kuma zai rayu shekara kaza a duniya, kuma zai mutu a guri kaza, kuma zai shiga wuta. In kuma mai samun rabauta ne, sai a ce wane zai samu arziki kaza a duniya, zai mallaki kaza da kaza da kaza a duniya, sannan dai shekara shekara kaza a duniya, kuma zai mutu a guri kaza a ranan kaza, kuma zai shiga aljanna. To kaga wannan duk an riga da an yi mu kowa da kowa. To na wane ba irin na wane ba ne, na wane ba irin na wane ba ne. Karka ce a to baba ne ya shekara 80, ni ma yana shekara 80, ai mu gidanmu muna dogon shekaru. Ka ce ina, ni ma sai na yi wannan dogon shekarun, ina ko da wasa ba haka ba ne ba. Kar ka yaudar kanka, kar ka ce ai ni dan yaro ne ba zan mutu ba. Eh, mutuwa ba ta bar talakawa ba ta yanke talaucinsu, ta kan bi sarakai ma mutuwa ta raba su da mulkinsu. Ce na gani da ido na ma mutuwa ta ja da ma'azurta, da matalaucin, da mai kuɗin, da basaraken, da ƙarami ɗin, da babba ɗin, mutuwa duk ba ta bambancewa, takan ɗauki duk wanda Allah ba ta umarni ne. Kullu nafsin za'iqatul maut. Saboda haka tazawwat jamilan min fu'alika innama qarinul fata fil qabri ma kana ya'malu. Ala innama al-insanu dayfun li ahlihi yuqimu qalilan 'indahum thumma yarhalu. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Lalle mutuwan nan fa za ta riske ku, ko kana ƙarƙashin ƙasa ne sai ta kurɗa ta ɗauko ka. Kaga ƙaruna mana a cikin ƙasa ta bi shi, Fir'auna cikin ruwa ne ta bi shi, bai haye ba ta makare shi, bai kai ga cin nasara ba. To lalle kenan mutuwan nan tana zuwa, me ya kamata ka yi? Sai ka yi mata shiri. Wala taqul siba fihi imtihalun wa fakkir kam saghirin qad dafanta. Karka yaudaru da wani, kai dai kawai kai shiri, ko dare ko rana za ta iya zuwa maka. Idza amsaita fala tantadhiri as-sabah wa idza asbahta fala tantadhiri al-masa. In kai yammaci kar kai tsammanin da kai safiya, in kai safiya kar kai tsammanin da kai yamma. Hakan nan dai wani mawaƙi na cewa yu'ammiru wahidun fayughiru qauman wa yansa man yamutu min ash-shababi. Idan wani yayi tsawon rayuwa sai wani kuma ya yaudaru da wannan tsawon rayuwar da sai ya ɗauka shi ma zai irin wannan rayuwar. Yana cikin sheki ayansa sai mutuwa ta zo ta kwabɗe shi, shikenan kuma sai a ce ila jahannama zumara. Allah ka tsare mu. Saboda haka lallai yan uwa ka tsaya kai shiri tun kafin mutuwa din ta zo maka. A sai ma ya ci gaba da cewa wa qul ya nasihi bal anta aula bi nushika law li fi'lika qad nazarta. Ya kai wanda nake masa nasiha, yanzu fa malam ya dawo zai nuna cewa fa ni din da nake nasiha din, to ni ma fa ban fi ƙarfin amin nasiha ba, saboda haka na baka dama kai mai mun nasiha. Yanzu kamar zai ari harcen shi wancan Abubakar da yake masa nasiha, ya ari harcensa sai ya dawo kuma kamar shi ga Abubakar din ya zo gabansa na masa nasiha. Bari mu ji me zai faɗa. Za ka ji abin da yake faɗa game da kansa ɗin ma har ya fi abin da ya dinga faɗa ma Abubakar. Saboda misa malamai na gaskiya rabbaniyun su ne wanda suke zargin kawunansu, suke farawa da kansu su ba ta tarbiyya kafin su yi tarbiyyan waɗansu. In kana so ga tarbiyya sosai to ga wane ne malami. Almurabbi kal murabba, almurabbi kal murabba. Shi yasa Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani ya mana bayani a cikin wasu ayoyi guda uku. Allah yake cewa ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab afala ta'qilun. Allah ya ƙara cewa wa ma tawfiqi illa billah wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum an in uridu illa al-islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib. Game da annabin Allah Shu'aib, Allah sake cewa kabura maqatan ata'muruna an-nasa ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqatan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Kaga wannan ayoyi guda uku kamar suna nuna maka cewa in kana so Ka yi umarni da kyakkyawa, to kai ma ka siffantu da shi. Domin umarni da kyakkyawa kai kuma baka siffantuwa da shi, wannan alama ce da take nuna cewa lallai ranar kiyama Allah zai maka azaba. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadul wathan. Wa duk malamin da bai aiki da iliminsa ba, shi da a fara masa azaba kafin a yi azaba masu batun gumaka. Shi yasa hadisi ya tabbata daga cikin Sahihul Bukhari cewa da a zo da malami, za ka ga asalin 'yan wuta sun taru suna kallon azaban da ake masa, saboda asalin hanjin cikin sama fitowa yake yi, yana jinsa a cikin wuta kawai. Sai su taru su ce, a wani ba kai ne kake umurtar mu da kyakkyawa ba, kake hana mu mummuna? Ya ce tabbas ni ne, amma ina ce ku je ku yi sallah, ni kuma ba na sallah din. Ina ce ku bari caca, ni kuma ina zuwa ne cacan. A'udhu billah, a'udhu billah. To haka wannan sai ya koma halaka, me kuma mutum ya samu lada. To saboda haka kenan sai yake cewa qul ya nasihi bal anta aula bi nusihika laula fi'li kad nazarta. Ka ce mun Abubakar, ni ma ka dawo ka min nasiha. Sai malam ya ci gaba da nasiha ma kansa kenan ta hanyar dan waken zagaye, ta indirection, cewa a wa qul ya nasihi bal anta aula li nushika law li fi'lika kad nazarta. Ka ce da ni ya kai mai min nasiha, ai kai fi cancanta da nasihan da a ce ka kalli ayyukanka. Kai mai nasiha ka kalli ayyukanka kai ma. Shi yasa yake cewa ya ayyuhar rajul muallimu ghayrahu halla li nafsika kana dha ta'lim tasifu ad-dawa'a lidhi as-siqami wa dhi ad-dana kayma yasihhu bihi wa anta saqim. Ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha fa idha intahat anhu fa anta Hakim. Wa naraka turshidu bir-rashadi uqulina nushan wa anta min ar-rashadi adim. La tanha an khuluqin فتأتي مثله عار عليك إذا فعلت عظيم. وهناك يقبل ما تقول ويقتدى بالنصح منك وينفع التعليم. Ya kai mutumin da yake ilmantar da waninsa, me yasa ba za ka fara da kanka ba ka ilmantar da shi tukunna? Da ya fi maka ai ka fara da ilmantar da kanka kafin wani. To ba ka yi ilimin ba, ya za ka kuma ka ilmantar da wani? Sai ka ilmantar da shi jahilci kenan. Yana ce muna ganin kana bayani filla filla, ana gane wana ce wani kam haba ai in yi ma bayani sai ka gane kawai. To amma kuma fa sai ga cewa shi din baya aiki da abin da yake faɗa, baya ba wannan da'awan tare da shi, ba wannan umarnin da yake yi tare da shi, ba wannan kyawawan ɗabi'un tare da shi. To shi yasa ake so malami so samu a ce yafi kowa, shine farko mai miƙa wuya, shi ya fi kowa kusanci zuwa ga Allah. Abin da ake so kenan, shine abin da aka fi so. Amma sau da yawa ana samun akasi, sai ga wannan ba malamin bane, amma kuma shi duk abin da aka faɗa masa yayi. Amma shi kuma malamin in ka ga halinsa ba za ka mene ba, ba za ka makusance shi ba. Amma duk da haka ba zai hana ka karɓi gaskiyan da ya faɗa maka ba. Amma dai so samu a ce ya zama komai nashi mai kyawu ne. Sai ya sake cewa karka la tanha an khuluqin, karka hana wata ɗabi'a, ka ce ku bar kaza ku bar kaza, kai kuma ka je kai irinsa. A wannan aibi ne, wannan abun kunya ne, abun kunya ne mai girma in ka aikata haka. Sai ce sai ya sa malashi to ka fara da kanka, ibda bi nafsika fanhaha an ghayyiha, fara da kanka ka hana ta miyagun ayyukanta. In ta hannu to ka zama hakimu wajen nasihanka. Amma in bata hannu ba, ina ka zama mene? Ka zama tababbe, ka zama hasararre wanda ba zai samu rabota ba. Sai yake cewa a ka fara da kanka ka hana ta duk wani ɗagawanta, duk wani aibobinta, sai ka zamo mai wa'azi mai hikima. Saboda yu'tul hikmata man yasha wa man yu'tul hikmata fa utiya khairan kathira wa ma yadhkaru illa ulul albab. Hikima ɗin nan kuma ba ma kowa ake bayarwa ba, sai ma wanda Allah ya ga dama ya dace a bashi hikima din. To daga cikin abin da yake sa Allah ya bada mutum hikima shine ya kasance yana bin umarnin Allah madaukakin sarki. Sai bala yake cewa wa qul ya nasihi bal anta aula bi nushika law li fi'lika qad nazarta. Ai ga bi dacewa da wannan nasiha din ma, da ce ka dubi aikinka, da baka tsaya kana yi min nasihu irin wannan ba, da ka fara da kanka ma tukunna. Kan ga wannan akwai tawalu'u na malam, ya komo yana tawalu'u cewa shi ma din ai zai yi wa'azi ma kansa, zai nasiha ma kansa.
Tuqatti'uni ala tafriq lawman, kana kan yayyanke ni ala tafrid, cewa ina da sakaci wajen ayyukan alkhairi. Lauman, kana zargina, wa bit tafriq da haraka qad qata'ta, alhali kai shekaru masu yawa, zamuna masu yawa, ka yanke su, ka kwana ka tashi, ka kwana ka tashi, duk cikin sakaci, amma kuma ka zo kana zargi na wani ina sakaci. Me yasa baka fara da kanka ba? Kun ga abin da malam yake faɗa kenan. Sai yake cewa wa fi sigari tukhawwifuni manaya, ni dan ƙarami na, dan shekara 10, dan shekara 12, dan shekara 13, tukhawwifuni manaya, kana tsoratar da ni da mutuwa. Ba haka ake faɗa ba. Muna dan shekara 10, ina dan shekara 15, shekara 20, ina digiri na farko ko digiri na biyu, ko kuma ina ciyaman ko ina gwamna, ka zo kana mun daɗin mutuwa, tafi ka bani guri. To kamar haka ne duk yawanci wanda kake masa magana akan mutuwa ce a'a ni bana son magana akan mutuwa. Alhali kuma manzo Allah ce akthiru min dhikri hadhihi ladhat, yani al-maut. Ko yawata ambatan mai yanke jin daɗin nan, mai raba masoyi da masoyin nan, ce mutuwa. Sai yake cewa wa fi sigari tukhawifuni manaya, ina ƙarami na, ina dan ƙarami na, dan shekara ɗan kaɗan, amma kuma kana tunatar da ni mene? Kana tunatar da ni mutuwa. Wa ma tajri bi balika haythu shikhta, sannan kuma baka tuna a cikin ranka ba cewa kai fa ka zama tsoho. Wai haka din mutuwa din da kake tunasar da ni cewa in tuna cewa akwai mutuwa, kai kuma mutuwan bata gudana a cikin zuciyanka cewa gashi yanzu tsoho shi fi cancanta da mutuwa ba. To kaman yana raddin nasihan da ya masa, kuma shi ma kaman yana zarginsa da abin da yake faɗa masa kenan. Wa kunta ma'a siba ahada sabila fama laka ba'da shaybika qad nakasta, ko kuma qad nakasta bitha, cewa wa kunta, kai fa ka kasance ma'a siba yayin da kake shekaru na yaranta, ahada sabilan, kafi shiriwa akan tafarki. Da mun ganka kullun kai ne makaranta, kai ne masallaci, kai ne waye, kai ne waye, amma ka tsufa yanzu duk baka iya ba. Faman laka ba'da shaybika kad nakasta, to wai me yake gare ka ne bayan ka tsufa ka yi furfura kuma kake warware alƙawari? Shine kad nakasta bitha. Amma kace kad nakasta bisin sai ya zama alintikas kenan. Da kana kan daidai yanzu kuma ka dawo kan kuskure. Da kana kan shiriya yanzu ka dawo kan bata. Da kana kan hanya madaidaici yanzu kuma ka dawo kan hanya bauɗaɗɗiya. To shine ma'ana alintikas. Sai ke cewa fa mallaka ba da shaibika kad nakasa, bayan ka yi furfura mutuwa ta shafa maka blue band, saura kawai a zo a wanke ka a sanya maka fararen kayan nan a kai ka inda ba dawowa cikin kabari, amma kuma yanzu kuma ne da ka yi intikasi. Kaga fa wa'azi yayi fa. Wa ha ana lam akhud bahar al khataya, ce ni kuma fa gani nan da kake ta mun nasiha din, kana ce min kaza, kana ce min kaza, to ba taba ji na hau wani babban teku na kurakurai ba, ba taba ji na yi wani aiki na aibi ba. Wa anta kama kad kuttahu hatta garikta, yayin da kai kuma ka keta wannan teku na kurakurai manya-manya, mun san su a baya, har ma ka dulmiye a ciki ma, har ma zama ba a ganin ka saboda ka yi nisa. Kaga wannan sau da yawan da ka yi masa nasiha in bai niyan karɓar nasihan ba, za ga shi ma na faɗa maka wasu maganganu irin wannan, sai ya to ai kai ma kana kaza, kai ma kana kaza, kai ma kana kaza, in dai kana kaza kana kaza, me yasa da ka ce min ni ma in bar kaza in bar kaza? Kowa yayi mana. Kawai abin da yake nufi kenan. In kai mutum nasiha ce to ai kai ma kana kaza kenan, in dai za ka yi naka to ni ma ka ban na yanawa. To me yasa bai ce duk mu bari ba, to ni na bari ke ma ka bari. Kaga kenan abin da shedan da mai yake so kenan, a yawaita yan wuta. To haka yake shiga zukatan mutane yana saka musu miyagun tunani. Saboda ka hana ni kaza to kai ma kana kaza. Wani abin ma kuma ƙarya ce. Yanzu tana yawa abin da zai faɗa ma shi Abu Ishaq ɗin duk ƙarya ce, kamar da ya masa farko a zamban da ya masa. To amma wannan Abu Ishaq kamar ya juya da harshensa ne yana asalin masa wannan nasiha ɗin, kamar kai Abubakar yanzu ɗin ka dawo kana yi min nasiha ma. Ce walam ashrib humayya ummi dafrin wa anta sharibtaha hatta sakirta.
Ce ni fa, in ji shi Abubakar ɗin, amma a harshen waye? A harshen Abu Ishaq al-Ilbiri. Ce ni fa ban sha Humayya, wannan sunan giya ne, ta ce Humayya. Ummi Dafrin bi ma'ana uwar mai wari. Ban sha Humayya kuma ban sha Ummi Dafrin ba. Wannan duk alkunya ne ake yi ma menene? Ma duniya. Duniya ita ce uwar mai wari, domin kuwa gurin wari ne, gurin ɗoyi ne. Humayya Ummi Dafrin, ban sha Humayya, ban sha giya ba, ban sha Ummi Dafrin ba, ban sha asalin magagi na duniya ba. Wa anta sharibtaha, amma kai kuma gashi ka sha ta, ka kwankwaɗe ta, hatta sakirta, har sai da kai maye, kai marisa. To duk wannan yana itab ne, yana zargi ne, yana bore ne manasihan da Abu Ishaq yake masa. To da mu je daga ƙarshe me zai faɗa masa? Cewa lam ahlul biwadin fihi zulmun, sanan ni kuma ban sauka a wani guri wanda a cikinsa akwai zalunci ba. Ni kullum ina gurin alkhairi ne. Wa anta halalta fihi, kai kuma ka sauka a gurin da zalunci ake yi gaba da baya. Wanta hakta, kuma ka keta hurumin Allah, ka keta hurumin addinin musulunci. Walam an sha bi asrin fihi naf'un, kuma ban rayu a wani zamani wanda a cikinsa akwai amfani ba. Wa anta nasha'ta fihi wa man tafata, alhali kai kuma ka rayu a wannan zamani na manyan-manyan malamai, kibarul ulama, amma kuma man tafata, baka amfana ba. Shi yasa ma ya ƙara bayyana masa cewa wa qad sahabta alaman kibara, kuma a hakan kayi abokantaka, kayi zamantakewa da manya-manyan malamai. Tunda ka zo a gabana, ni kuma na zo ɗan ƙarami, ɗan shekaru ɗan kaɗan. Kana shekara 80, ni kuma na shekara 20 wataƙila. Kaga ɗan shekara 80 ya samu manya-manyan mutane, ya yi abokantaka da su, amma ya amfana ko bai amfana ba? Ashe ba abokantakan ba ne. Shin kana aiki da irin ayyukan kyawawa na abokinka? In abokinka malami ne, shin kana aikin malamin ko kuma kai tsabin tinkaho da aboki da malami? Shi ne waƙar sahabta alamun kibara, ka yi abokantaka da manya-manyan mutane sanannu. Walam araka tadaita biman sahibta, amma ban ga kana koyi da wanda ka yi abokantaka da shi ba. Lallai wannan zargi ne yake yi masa kan cewa shi ma fa ya kamata yi ma kansa mene? Ya yi wa kansa nasiha. A sai ya ci gaba da cewa wa nadaka alkitabu falam tujibhu wa nabbahaka almashibu faman tabahta. Almashib shine farfara, alkitab shine alqur'ani. Cewa qur'ani ya kira ka, ya maka wa'azi, qur'ani ya kira ka, ya maka nasiha, qur'ani ya kira ka, ya baka umarni, qur'ani ya kira ka, ya maka hani, amma ka hannu ko baka hannu ba, ka bi umarnin ko baka bi ba. Shin ka ji nasihan da qur'ani ya maka? Ga ayoyi nan daga Bakara hannasi, daga Fatiha hannasi. Shin ka bi umarnin da qur'ani ya maka? Ce baka bi ba. Shine faman tabahta, baka bi umarnin da mene ba, baka amsa kiran alqur'ani din ba. Wa nabbahaka almashib, wa fi riwayatin wa nahnahaka almashib. Nahnahaka bi ma'ana zajaraka, wa nabbahaka kuma shi ma dai ya maka tsawa kenan. A furfura ya maka tsawa, ya tsoratar da kai. Faman tabahta, amma baka faɗa ku ba. Qur'ani yayi bayani, furfura ma yayi bayani, inda Allah ke cewa aman awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akum an-nadhir. Yanzu ga kanan ka kai shekara 60 da wani abu, furfura ya zo maka. To furfuran nan alaman menene? Alaman mutuwa ne fa. Shi yasa Allah yake cewa wa ja'akum an-nadhir, mai gargaɗi ya zo muku. Gargaɗi kan mutuwa, gargaɗi kan cewa mutuwa ta matso kusa, amma kuma baka ɗauki gargaɗin ba. Wannan haka ɗan Abbas ya fassara wa ja'akum an-nadhir bi ma'ana ash-shaybu, furfura ya zo muku yana tunasar da ku mutuwa, amma kun ɗauki wa'azin da furfura ya muku. Yawanci ya ga mutum bai ɗauka ba, za ga mutane ba sa ɗauka. Ga furfura nan a fiskansa, furfura a gemunsa, furfura a kansa, duk ya koma farisal, amma kuma ya fi kowa burin duniya. Alhali kuma fa wannan furfuran tana nuna ce maka mutuwanka ta yi kusa ne. Daga hadithin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda, wanda Bukhari ya fito da hadithin, yana cewa a'adhara Allahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballagahu 60 sana. Allah ya yanke hanzari ma duk mutumin da ya ja kwanansa Har ya kai shi shekara nawa? Shekara 60. Idza balaga al-fata 60 aman faqad qata'a al-mumatti'u wash-shabab. Idan mutum ya kai shekara nawa? Shekara 60 shikenan, daɗin ma zai koma rashin jin daɗi. Mafi kyawun abin da kake taɓawa ka ji daɗin sa, da ka ji ba ka jin daɗin sa. Komai da komai kawai ya koma wahala. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalqi kenan. Duk wanda muka ja kwanansa to sai mu asalin tankwarar da halittansa. Da yana nan miƙaƙƙe sanɓalalle shabab, amma kuma ya koma karkatacce dukofaffe saboda tsawon zama malam. To saboda haka sai yasa aka samu daga Sufyanu Thauri yana cewa wa man balaga 60 sana falyashtari kafna, wa man balaga 60 sana falyashtari kafna. Duk wanda ke shekara 60 to kawai ya sai da kafani ya ajiye, saboda ajalinsa ya zo. Amaru ummati ma bani 60 ila 70 wa qalla man yujawizuha. Manzala ce shekarun al'umma na, shekarun al'ummata daga shekara tsakanin shekara 60 ne zuwa 70, mafi yawancinsu ba sa wucewa. To shi kenan kaga ka shekara 60 fa, to ka shafa ma kanka ruwa, lallai mutuwa ta zo maka kuma mai gargaɗi ya zo maka. To malam sai ke faɗa ta harshen Abubakar wanda ya zage shi ɗin, ce kai ma kana daman ka ce min wa nadaka alkitabu falam tujibhu wa nabbahaka almashibu faman tabahata. Ashe kenan kaga wannan hikima ce ta Abu Ishaq, yayin da can yana nasiha ma wannan saurayin mai suna Abubakar, kaga kenan yana masa nasiha kuma yana yin nasiha ma duk wani mai shekara irin nashi. To yanzu kuma sai ya juya da harshen Abubakar ɗin, shi kuma Abu Ishaq yana da shekaru masu yawa, sai zama da harshen Abubakar yana nasiha ma kansa kuma yana nasiha yana wasiya ma duk wani wanda yake da shekaru irin nashi. Ai shikenan sai ya ga mene an haɗa abubuwan da sun yi balancing kenan. Can an yi nasiha ma yara matasa, nan kuma an yi nasiha wa dattawa, kowa kenan ba a bashi ba. Sai ya ci gaba da cewa yana zarginsa kenan. Wa yakbuhu bil fata fi'l at-tasabi, ana munantawa sosai a ce ga yaro matashi dan shekara 15 amma yana aiki na ƙananun yara, shine at-tasabi, yara 'yan jarirai kenan. As-sabi shine yaro ɗan jariri, ana ɗaukansa. Kaga yaro ɗan jariri ai zai iya wasan ƙasa, zai iya wasa da ƙasa, amma samu yaro kuma ɗan shekara 15 ya zo yana wasan ƙasa, kaga wannan abin munantawa ne. Za a munanta ma yaro ɗan shekara 15 a ga ya zo yana shan mama, amma yaro ɗan jariri wanda ya bar shan mama ya zo yana sha, wanne aka fi munanta masa? Wanda yake ɗan shekara 15 yana shan mama. To duk wani aiki na yaro ɗan ƙarami sai saurayi ya yi, abin munantawa ne. To sai ce wa akbahu minhu shaykhun qad tafatta. Mafi munin da yafi wannan shine a samu ga dattijo nan yana halin matasa, tsoho ɗan shekara 60 da wani abu yana halin 'yan yara 'yan shekara 15. A gan shi gashi nan yayi zanzaro ya tsuke mana, ya sa tag, yana tafiya gurin 'yan mata. Ɗan tsoho da kai wannan akbah, tunda yaro ma in yi wannan shigan ana munanta masa, wanda yi wannan kuma wanda irin wannan shigan ya fi cancanta a munanta masa alhali yana tsoho. Shine wa yakbuhu bil fata fi tasabi wa akbahu minhu shay'un qad tafatta. Cewa anta ahqqu bit tafnidi minni, ai kai Abu Ishaq da kake mun wannan magana, kaga bi cancantan a musanta maka, amma inkari a yi maka nakadi, a warware magananka, ba ni ba. Walau kunta labiba lama naqta, da a ce ka kasance mai hankali ne mai wayo, da ma ka fara yin magana ba. Kai, amma zargi ta yi zargi. A wani riwayan walau sakata al-musi'u lama nataqta, da a ce wanda ya munanta zai yi shiru, da kai ba za ka yi magana ba, saboda kai ka munanta wa kanka. To wannan gashi lokaci yayi, muna baiti na 74, mun yi kusan gama baitocin da insha Allah. To saboda haka dai da mu tsaya a nan gurin, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda ko muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
طولت العتاب وزدت فيه لأنك في البطالة قد أطلت.
ولا يغرك تقصيري وسهوي، وخذ بوصيتي لك إن رشدت، وقد أردفتها تسعا حسانا وكانت قبل ذا 106.
وصل على تمام الرسل ربي وعترته الكريمة ما ذكرت.